Amma du'a lahum, amma ku rinka musu addu'a cewa Allah ya shiryar da su, Allah ya kimtsa muku shugabanninku. Sai dai kuma malamai suka ce kiran sunan Allah shiryar da wani, to wannan kuma ba aikin ka ba ne, sai dai neman Allah shirya muku da shugabanni. Wa adamu zikiri ma'abihim fil majalis, da rashin ambaton aibin su a majalisi, fa huwa min nasihati lahum, yana daga cikin yin musu nasiha. Wa man kana yuridu an yansaha al imama, duk wanda ka nuhin zai yi ma shugaban su nasiha, fa innahu yasilu nasihata ilaihi fi nafsihi imma mushafahatan, ana son ya zo ya sada mai wannan nasiha. Ka samu gwamnan ku, ko ka samu ciyaman ɗinku, ko ka samu shugaban sarkin musulmi, ko ka samu uban ƙasar ku, ko ka samu mallaman ku, ka yi mai nasiha baki da baki. Wa in ma kitabatan, ko ka rubuta takarda. Takarda rubuce yanzu ga ta hanyar message, ka samu namba ka rubuta mai nasiha zuwa ga gwamna, ko zuwa ga chairman, ko zuwa ga kaza, ga abubuwan da ya faruwa. Wa in ma bi an yusiya lahu man yattasila bihi, ko kuma ya yi wasiya zuwa ga wanda ka isa inda yake, baka isa inda gwamna, amma in ka zo ka faɗa mana kai dare, abu kaza, abu kaza, abu kaza ba daidai ba ne. Wa yablughu an hadha shay'un, wanda wani abu na iya isa ta hanya ta zuwa ga wannan shugaban. Wa idza lam yatamakkan fa huwa ma'zurun. To in bai yiwa shugaban ku ya zama mabannaci kuma cin amana, kuma kai baka da hanyar da zaka iya isa ka rubuta ka faɗa mai ni kai mai nasiha da baki da baki, baka da uzurin da zaka iya rubuta takarda ta kai gare shi, to shikenan ka zama ma'azuri. Kai Allah a wurin Allah, Allah ba zai kama da laifin wannan abin da ka gabata ba. Amma annahu yajlisu fil majlis, amma mutum ya zo ya samu majalisi ya zauna, aw alal minbar, ko kuma mutum shi hau minbari, liman shi hau minbari, ko kuma aw amama ashrida, ko kuma ta hanyar kaset, mutum ya yi kaset, ya kawo abin kawo ya yi kaset, wa yasubbu wulatul umur, yana zagin shugabanni, wa yu'ibuhum, shi na zagin su, fa hadha laysa min nasihati, wannan ba nasiha ba ne, cin mutunci ne. An samu wannan ko ba a samu? Waɗanda gwamnoni mutum shi sa ga gwamna gaba shi kaskanta shi a matsayin malami bisa mimbari, wannan ba a yi musu shugabanni haka. Shugabanni ana musu nasiha ta tsakaninka da shi, ka zo ka nemi izini in yana yiwa, in ji malam. In bai yiwa, ka yi rubutu ka kai mai takardarka. In bai yiwa, to kuma kana da uzuri, ka ƙyale shi da lahin da shi kai wurin Allah. Wa inna ma huwa min al-khiyanati li wulati al-umur, wa nasihatu lahum tashmulu ad-du'a lahum bis salah. Yi musu nasihar da manzon Allah ya ce ta kumshi cewa ka roƙa musu Allah ya shirya muku shugabanninku. Wa tashmulu sitru uyubahum wa adam ifsha'iha 'ala nas, kuma ta kumshi ka ce Allah shi suturtar da laifukan da suka yi, kada Allah ya sa a gane, in ma ya bayyana gare ka, kai da ka rinka watsa laihin shugabanni ga mutane. Wa kadhalika min an-nasihati lahum al-qiyam bil a'mal allati yuwakkilunaha ila al-muwazzifina, yana daga cikin nasiha gare su, wato yin aikin da ma'aikatan da a ƙarƙashin wannan ma'aikata su yi tsaye ga ayyukan da waɗannan shugabannin sun kasa su ko an ka baka ofa akai. Yan uwa, wannan ita ce matsala ta uku daga cikin matsaloli. Wace matsala? Yanke saddada a ga shugabanci yana daga cikin matsalolin jahiliya. Me umarnin manzon Allah gare mu? Yi saurare, mu yi da'a, kuma mu yi musu addu'a. Don haka da ka samu kanka cewa kai shugabanni kuma malamai ne ko na mulki, in sun kira baka zuwa, baka ma sauraren su, in kuma an ba da wani umarni kai ba za ka yi biyayya ga wannan umarni ba, to yanzu ka koma daga cikin mai matsala daga cikin matsalolin jahiliya. Allah shi kare mu. Akwai wani kira da shugabanni suka yanzu cewa in za a yi aure, shugabanninmu na Illela, ina magana na kowane ɓangare, sai da an ka haɗa shugabanni, wulatul umur, malamai, tun malamin da ka sani da na Izala da na ɗarika da na 'yan Nasarar Islam, duk sai da aka zauna da su kayan a yi dokokin nan. Dokokin nan da an ka ce ba a kaza cikin aure, ba a kan kayan mi siyalo, ba a kan mi, duk sai da an ka zauna da su. Sannan kuma wulatul umur na shugabanci na gargajiya, misali daga ƙananan hakimai har mai gari har uban ƙasa, sai da an ka zauna da su. Sannan kuma ɓangaren mulki kuma, daga kansuloli har zuwa chairman har zuwa gwamnatin jiha, to sai da an ka zauna da su an kai waɗannan dokoki. Ashe yanzu in ka ce kai ga wata daga ciki da an ka ce tunda ba saba ma Allah na ba, in ka ƙi, ka zama mai matsala irin matsala ta jahiliya.
Don mi ka saba ma wulatul umur. Wajibin ka nan abin da suka yi umarni, kuma daga ciki kuma bayan ka ce na jiya, kuma wallahi zan yi biyayya gaskiya, duk abin nan da an ka ce zan guje mai. Bayan haka nan kuma waɗannan shugabanni a ci gaba da yi musu addu'a. Wannan shi aikin mu, shi a umarnin manzon Allah. To in kun duba, muna da waɗanda su musulmi na, kuma suna kiran kansu musulmi na, amma kwata-kwata irin wannan kiran su babu ruwansu da shi. To kada ka zama cikin irinsu. Akwai waɗanda sun yi ta'ayinin kansu irin Shi'a, su wannan sun yanke ta sandar da'a. Akwai waɗanda ba su yi ta'ayini ba, suna ce ma kansu ƴan izalan nama, amma kuma irin waɗannan abubuwan duk ba su biyayya. Akwai ma wasu ma shaidannu, zaka ji irin waɗannan abubuwan da aka waɗi fitowa masu suna maganganu na ɓatanci gare su. To Allah shi kare ni da ni da ku baki ɗaya. To mu ci gaba da mu dawo karatu. Mas'alatu al-mas'alatu rabi'a, taqalidul a'ma wa madaru. Za mu yi bayani akan mas'ala ta jahiliya, mas'ala ta huɗu shine taqalidul a'ma, ratayuwa ga mallami irin ratayuwar makaho ga majayi. Kuna fahimta? Wannan matsala ce ta jahiliya. Misali, idan makaho ya ba da sanda ta maka mai ja ne ya aza ta ga kafaɗa, idan yana ta sai ti da inda ya fi da bi nan haka bi wurin ƙwarai na ko lalatacce, shi dai yana nan biye da shi. Shi yasa aka ce mai taqalidul a'ma. In ma kaya ga wurin, in ma lahiya lau yake, shi duk ɗaya yake, yara ta gare shi. To cewa mallat in ya ce abin da duk ya ce, ko shugabanku ko kuma imaminku, duk abin da ya ce, abin da sani ka ce a mallan izala tana amfani da kalmar malamanmu, ɗariƙa suna amfani da kalmar mi shehunanmu, shi'a suna amfani da kalmar mi imam namu. To da mallamai misali waɗanda ka ce kansu ahli sunna, ba a biyar mallami ido ruhe, duk inda ya bi sai ka bi nan. Ana biya ta inda ya bi abin da ya daidai da Qur'ani da sunna. Inda ya kauce sai ka ce to nan kan ban biyan mallam, sai dai mu zagawo mu haɗe can, kuma ba shi zai sa wa ka ƙi shi ba. Kun gane? To da Allah muna da masu wannan aƙida cikin musulmi ko ba mu da? Matsalar jahiliya, su duk abin da mallam ya ce, eh, duk abin da mallam, in dai mallam ya ce ka koma so yanzu ya ce mallam ya ce su tashi da azumi gobe, ba su tsaya tambayan na mina, tunda umarni na aka samu daga mallam. Kun gane ko? To wannan shi ma yana daga matsala daga cikin matsalolin jahiliya. Shi yasa nace muku in muka bi hatta mu ko kamin misali su wane ne daga cikin waɗanda yanzu ta bayyana cewa irin masu biyar shehunnansu, irin waɗanda ka bi imamansu. To hatta cikin ɓangaren izala akwai ɓangaren da su ma wannan ɓangaren duk abin da mallam ya ce. Ba nan an ka zo kayan su rabu da ɓangaren Kaduna da ba do izala aka taya akai ba, da an ka rabu na agaji mai kwana kayan mu abada. Ina kuka sa giya ta agaji? Eh, kai muna da agaji wal kike. To da an ka samu rabuwa sai an ka ce musu zo su mai sa ina. Kuma ba a tambaya kawai ta bai da taqalidil a'ama, kawai ba a tambaya. Mallam shi mi alaƙa cewa mu cire ta da nan ban mai sannan. Da can ma'aikatan post suka sa ina nan, da agaji sun fito sai sun ka sa ta dama an ka sa musu, amma da an ka samu saɓani kuma babu abin ga kaga taqalidul a'ma, kana biyar cewa ga mallamin ka ido ne kawai. Da aka suka sallah, annabi ya ce mu duk annabawa sallar mu muna ɗauka hannun dama mu aza bisa na hagu mu aza bisa ƙirjin mu, haka suka sallah. Da an ka samu saɓani an ka rabu sai sun haka mu haka haka, kuma kowa sai to shi ma saboda mallan ya saki kuma sai saki, kuma miya dalilin mallan ba a tambaya. Kaga taqalidul a'ma kenan. Da can wandunan su annabi ya ce wandon mumini rabin kwabro ko ya tsawo da shi wuce idiyar sau, sai za ana sakin sutura haka kasa don a saba mu ga ɓangare su ma sun kai mi to kai ma da ka riƙe ni riko irin ben makaho, ina karantar da kai kana bai da ni, amma radda abin da ni tahi akai ne kuskuren to nan ka wannan shi dai ka bar ni nan ka kewaya, saboda wannan matsala ce ta jahiliya. To kun ga in muka bi waɗannan abubuwa za mu ta ga tantance su wane ne ahal sunna na gaske. Kuma ta mu kuma Ko nan kun ka koma cewa in malam ya ce babu butantama, a'a, in ya ce za a yi biyayya kamar da bayani ya gabata, amma annabi ya faɗa mana ba a yi ga abin da yake sawa ma Allah. Sai ce inna dinahum mabniyun alal usuli. Su jahiliya addinin su suna gina shi na ce akan asali. Azamuha at-taqlid, mahi girma su suna gina akan addinin su akan rataya shi ga abin da sun ka iske ana yi. Fa huwa al-qa'idatul kubra, wannan ita ce ka'ida babba, li jami'il kuffar, ga dukkanin kafirai, awwalihim wa akhirihim, da na farkon su da na ƙarshen su. To bari ku ci, an ce su kafirai su a doga ɗabi'a, amma akwai cikin musulmi waɗanda sun saita duk da ba ta su ba. Wace irin ka'ida? Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, ya ce wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin. Allah ya ce haka, kamar haka fa ba mu taɓa aikowa kahin kai annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba mu taɓa aiko wani mai gargaɗi ba a cikin wata alƙarya ba, illa qala mutrafuha, face sai mawadata na wannan alƙarya sai sun ce inna wajadana aba ana ala ummatin, ai mu ko da mun ka zo mun iske ubanninmu akan umma addini, mun iske ubanninmu akan addini, wa inna ala atharihim muqtaduna, kuma mu gurabun su za mu biya, inda sun ka ɗauki ƙafa nan za mu azawa, ba mu yarda da duk wani bayani da wani manzo ya zo mana da shi ba wanda ya saba mu abin da mun ka iske ubanninmu akai ba. Nan ƙasa ga ni muka ce musu ‘yan inna wajadana aba'ana, waɗanda suka ce mu muna nan ga abin da mun ka iske ubanninmu. To ga matsala ce ta jahiliya, matsala ce ta mi jahiliya, cewa kai kana nan kara ta yau abin da ka iska uwaye na yi daidai na ko ba daidai na ba, kana na akai kuma ba ku san wani abu ba. Ga al'amuran addini na suka cewa haka, ga al'amuran duniya kuma sun saba ma ubannin, amma su ce haka nan. Ka san akwai 'yan sai na dan kun ka ce sallah azhar lokacin ta a rubuce mi in rana ta karkata, tada ko ƙarfe 1 ta karkata ko ƙarfe 12 ta karkata, lokacin ta yayi. To in kun kira sallah sai a ce mi yan izala na mu muna nan sai ta nana walla ko da mun ka to mun iska uwa mu sai a zo sai biyu aka azhar ko. To in ya ce haka nan da zaka ce mai don Allah tsakani ne da Allah, sadda ya taso baba ne akwai tayis cikin ɗaki ne da yasa yanzu. Eh? Amma wajen ɓangaren addini, to wannan matsala ka ce matsala addini a to da ita, ka ce ku kuna nan kora ta ga abin da kun ka ofke ubannin ku na yi, to wannan matsala ce ta jahiliya. Wa qala ta'ala, Allah madauki sarki ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce musu ittabi'u ma anzalallahu, ku zo ku bi abin da Allah ya saukar, qalu sai su ce bal a'aha nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana, mu kan za mu bi abin da muka iska ubannin mu akai. Ka san wani shi abin da yake ce ma, shin kai to kai wane ku yanzu wannan kuna nun to kenan duk wayanku da kakanni duk abin da sun ka kenan ba daidai na ba. To kaga wannan ya nuna kai matsala ce ta jahiliya kaka faɗi akan ta. Ba a kawo ma addini, a'a, za ku zo akan abin da Allah ya saukar. Sai Allah ya ce tambaye su awalau kana shaytanu yad'uhum ila azabi sa'ir, shin koda shaytan yana kiran su zuwa ga azabar sa'ir? In shaytan ya kira ya uwa ubanninku kakanninku sun ka wuce ga hanya wadda ba ta kware ba wadda za ta kai su ga azabar sa'ir, to sai a ce kuma ita za ku hawa. Allah ya ce tambaye su. Wannan aya tana cikin suratul Luqman. Fa atahum bi qawli, sai Allah ya zo musu da magana sai ya ce qul, ka ce musu inna ma a'idukum bi wahida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ga ya musu cewa kai dai kana musu wa'azi da kalma ɗaya. Wace kalma ce? Ta cewa su zo su bauta ma Allah ɗaya abin bauta. An taqumu lillahi masna wa salata, ku tsaya biyu ko mutum biyu ko ɗaya ɗaya kunku, ku yi tunani ga sun mata tafakkaru, sannan ku tsaya ku tunani game da Allah. Shin Allah da ya sammai ya yi halittu ya yi komi, shin shi bai cancanci zama abin bauta ba? Sai ku ce ku kuna na abin da kuka iske ubanninku na yi na bauta wani Allah ba Allah ba. Allah ya ce ma bi sahibikum min janna, ku sani abokin ku cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da an kai ko muku ba mahaukaci ne ba. Tunda da ya zo da cewa Allah da abin bauta sai sun ka ce mai mahaukaci ne. Su ba su yarda su bar abin da ubannin su suke akai ba. Wannan aya tana ta suratul Saba aya ta 46.
Wa qawluhu, da faɗin Allah da ya ce, ittabi'u, ku bi, ma unzila ilaykum min rabbikum, abin da aka sauka muku daga Ubangijinku, wala tattabi'u min dunihi awliya, kada ku bi wani wanda ba Allah ba kuma su zan su auliya a majibinta gare ku, su kun ka jibinta. Amma Allah ya ce qalilan ma tatazakkaruna, kaɗan ne kware abin da kuke yin tunani ku gane haka. Ya ku yan uwa ɗalibai, na daga cikin matsala ta jahilai ko ta jahiliya cewa annahum su la yabnuna dinahum, ba su gina addinin su ala ma ja'at bihi ar-rusul alaihi salatu wassalam, akan abin da manzanni suka zo da shi, su ba su gina addinin su akan wannan. Wa inna ma yabnuna dinahum, suna gina addinin su ala usulin, akan wasu asullai, ahadathuha hum min inda anfusihim, su da kansu na sun ga kirkira ta. Kun gane ko? Mas'ala ta jahiliya ta su addinin su suna gina su akan wasu ka'idodi nasu, suna gina addinin su akan mi? Akan wasu ka'idodi nasu. To idan ya kasance a ba shi haka nan babu matsala, ko to buɗe in dai ba da abin ni ban da to ban da matsala. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa duk takalidin da za ku yi wanda babu maslaha ciki ne, to babu abin koyi ciki, bai kamata a yi koyi ba. Yace wa kazalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nazirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtaduna. Wa mutrafuha, abin da aka ce mutraf, to suna ahlur rafahiyya wal mal fil ghalib, mafi yawanci waɗanda an masu arziki su sun kai bijire mu kiran Allah, la'annahum ahlu shar, domin duk wani sharri to masu arziki masu wadata su sun kai. Don haka wa adamul qabul al haqq, kuma su sun kai rashin riƙon gaskiya. Khilaf du'afa, sabanin masu rauni, wal fuqara, da talaka, fa innal ghaliba alaihim at-tawadu, mafi yawancin waɗanda talaka su ne zaka iskiya da tawadu'i wa qabul haqq, da kuma karɓar gaskiya. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Amma ku tsaya ku wannan mas'ala da an ce an hana kora bibi ku bi wasu mutane ku kura ta gare su, in sun ce wasu ita cewa, in sun hana hana su shi a hani. To amma taqalidu fil khair, amma bibiyat ratayewa ga wasu malamai ta hanyar alkhairi, fa hadha yusamma ittiba'an wa iqtida'an, wannan shi aka ce ma biya, shi aka ce ma koyi. Wannan Allah bai hana shi ba, manzo Allah bai hana shi ba. Qala Allah ta'ala, Allah madauki sarki ya ce muna an Yusuf alaihi salam, game da Annabi Yusuf, aminci Allah tabbata gare shi, ya ce wattaba'tu millata aba'i Ibrahim wa Ishaqa wa Yaquba, ya ce ni nabi milla shine addinin ubannina Annabi Ibrahim da Annabi Ishaqa da Annabi Yaqub. Annabi Yusuf da Annabi Yaqub na, Annabi Yaqub da Annabi Ishaqa na, Annabi Ishaqa da Annabi Ibrahim na. Yace to dun na bi addinin su. Don haka idan malaminka hanyar da ya ce akai babu wanda ya hana ka, ka bi wannan. A'a, inda ya kuskure ka ce kai ka rufe ido, duk abin da malam ya ce kuna na akai, to wannan shine an matsala ta jahiliya. Ma kana lana an nushrika billahi min shay, sun ce bai kamata ba, bai yiwuwa gare mu, tun daga shi Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub da Annabi Yusuf, ce bai yiwuwa gare mu mu hada Allah da wani. Haka Allah madaukakin sarki yana cewa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, waɗannan dai waɗanda suka gabace mu ga yin imani na farko farkon nan dai daga cikin muhajirai waɗanda suka hijira daga Makka sun ka tai Madina, wal ansar, da mutanen Madina, walladina taba'uhum bi ihsan, da waɗanda sun ka bi su da kyautata. Kaga sai Allah ya ce walladina taba'uhum, da waɗanda sun ka bi su da kyautatawa. Wala hadha qala Allah ta'ala, kuma haka Allah madaukakin sarki ya ce fi ahlil jahiliya, wa idza qila lahum ittabi'u, idan aka ce musu ku bi ma anzalallahu, abin da Allah ya saukar, qalu, sai su ce bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, mu za mu bi abin da mun ka iske ubannin mu akai. Awalau kana aba'uhum, Allah ya ce tambaye su ko da ubannin su sun kasance la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun, basu malamai ko da abin da sun ka bi bai da dalili daga a cewa Allah ko cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan matsala ma idan muka koma yawa daga cikin ahli sunnan ma yadda sun karuhi ido, in dai malam ya ce shi bai kuskure, wannan kuskuren nan ba a biya ta yi. Shi yasa wani kazan matsalar da aka samu, sai ka ga yan dariƙa sun ɗauko littafin Ibn Taymiyya ko wani abin da ya kamata shi, a mu wallahi Ibn Taymiyya ba mu biya ta ido ba ta kalidul amana ba. Inda ya kwaɗi Allahumma in ma kuskure na kuma ku kun ka gano, wallahi mu ma ba mu tare da shi. Amma inda ya daidai na nan na to kamar wanda waɗannan ayoyi sun nuna ana biyan mutum idan ya bi abin da daidai.
To amma ku tsakaninku da Allah, ina kun ka taɓa bayanin cewa ku naku imamai ko naku shugabannin abin da sun kai nan ba daidai na ba, ko ku duk abin da sun kai daidai na? Mu zaka ga ma malamin na cewa nan Allah ya ji kan Malam Abubakar Gumi, sai a ce nan bayanin da ya saba mu sunna. Dan mi ba taqlidul a'ma na ba? Don ko yi taqlidul a'ma, to yanzu ya mika faruwa ya kasance yana da wata siffa daga cikin masailul jahiliya. Allah shi kare. Sai matsalar mu ta gaba, al-mas'alatul khamisa, mas'ala ta biyar daga cikin mas'aloli na jahiliya waɗanda manzon Allah ya saba musu a kai, waɗanda malam ya tara muna a cikin wannan littafin hanya ko risala, saboda mu ma mu saba ma ahlul jahiliya. Al-ihtijaju bima alaihi al-aktharuna, kafa dalili cewa ai kai abin da yasa ka kirkon addini saboda mutum nawa na. Kafa dalili cewa da mutane masu yawa, duna nazar ila mustanadihi, ba tare da dibin ina na majinginan wannan ba, ba taron ba. Siyasa ta demokuraɗiyya ta ce mi majority, to ba magana addini ta ba. Su ga siyasa na aka cewa majority. To ka san ko yanzu akwai waɗanda su abin da yasa sai ana magana sai ka ji an ce to duk yan izala su nuna. Shi yanzu abin da yasa ya ƙi gane gaskiya mi rashin baku da yawa. To wannan matsala ce ta jahiliya, ba ta wannan aka gane addini ba. Ana gane addini ta hanyar mi dalili. To shi na shi ka faɗa mana wannan matsala ta biyar kenan. Mu dibi karatun mu. Yace inna min akbari qawaidihim, lalle yana daga cikin mahi girman ka'idodin su, al-ightiraru bil aksari, ruduwa da mahi yawa. Su abin da yasa sun kai yawa, don Allah ka dibi ko yanzu da ka gani izala ko ahli sunna suna da yawa, da mu da sauran waɗanda ba mu ba yawa nan ka. To wani shi kawai shi an ruduwa ta, to ba a gane addini ta wannan matsala ce ta jahiliya. Auna addini na gaskiya da yawa. Sai ya ce wa ya hatta juna bihi, suna kawa dalili akan yawa, ala sihhati shay'in, akan inganci abu. Ko mina na sai sun dibi ina an kai yawa. Wa yastadilluna ala budulani shay'in bi gharbatihi, suna kawa dalili bata abu saboda bakon abu na. Waye ba an ka ce musu kaza, sai su ce shin tsaya, shi wannan abu ma yaushe an ka fara yi ne? To ana nuna cewa ba kuna ko wai da shi za bata dalili. Ko bani misali da kanku nan ƙasar ga abubuwan nan ka tafi, mu wallahi ba mu san wannan ba sai da yan izala sun ka taho. Abinda ana yi aikace ba wanda ba a yi ba, aiki ma ana yi, kamar kuma aka hannuwa, sa hijabi. Wai wasu su dalilin da yasa za su ɓata wannan sunnan saboda ai mu wallahi da uwaye da kakanni ba mu san ana yi ne ba. To yana daga cikin matsala ta jahiliya, lalata al'amari ta hanyar cewa a'a, bakon abu na taho muna. Wa qillati ahlihi, da ƙarancin masu yi wannan abu. Mutum nawa na duka yi ne? Mutum nawa na kai ne? Fa atahum bi diddi zalika, sai gashi annabi ya zo musu da kishe wannan. Wa awdahahu, annabi ya bayyana fi ghairi mawdu'in min alqur'ani, ba wuri guda ba ma cikin alqur'ani. Qur'ani ya tabbatar da haka. La'anna Allah jalla wa ala, Allah madaukakin sarki yana cewa wa in tuti aksara man fil ardi yudillika an sabilillah. Ba ku da shi ai ko? To kun ji dai, dan kawo muku dalilai daga cikin Qur'ani. Allah ya ce wa in tuti, idan kai biyayya, an ka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, aksara man fil ardi, mafi yawan waɗanda a bayan ƙasa. Kenan nan suka an kai ga mahi yawa ko su ko yaban su an kai? Mafi yawan mutane in kai yi musu da'a, yudilluka an sabilillah, za su batar da kai daga hanyar Allah. In yattabi'una illa dhanna, don da yawa ba wani abu suka biya ba illa zato. Wa inhum illa yakhrusuna, Allah ce kai su ba akan komai suke ba illa kirkira ƙarya na suka yi, ba bisa ga gaskiya suke ba. Suratul An'am. Wa yaqulu subhanahu wa ta'ala, Allah da kansa kuma yana cewa walakinna aktharan nas la ya'lamuna. Allah in ya ce kaza, in ya ce kaza, sai ya ce sai dai mahi yawa ba su da ilimi, jahilai na. Kenan su abin da an ma'aunin da suka gane gaskiya da shi ya sa wa mami cewa Allah, shi Allah ma ya ce mafi yawa, mafi yawa batar da kai za su yi. Wa yaqulu subhanahu wa ta'ala, Allah yana cewa wa ma wajadna li aktharihim min ahad, da yawa mun same su ba su da alƙawari, mafi yawa ba su da alƙawari.
Yace wa in wajadna aktharuhum lafasiqin. Kai, Allah ya ce kai, da yawan su ma mun same su fasikai na, da yawa, mafi yawan ma fasikai na. Don haka ya ku yan uwa, wannan matsala tana nuna mana cewa wato kafa hujja da yawa ba tare da an kula waɗannan masu yawan mi a dalilin da suke akai ba. Kawai dalili a ɓata aƙida ko a ɓata wani abu don cewa wannan abu ba kuma abu na mu mu san da shi ba, wannan matsala ce daga matsala ta jahiliya, wanda duk wanda ba musulmi, wanda an mutumin kirki, to dole na saba musu kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba musu. Fal mizanu laysa huwa al-kathratu wal qilla. Mizanin da aka auna ayyukan alkhairi ko ayyuka na ƙwarai na ko ba na ƙwarai ba, ba ta hanyar yawa na ba ko karanci. Bal al mizan huwa al haqq. Mizani shine za a kula mi a gaskiya. Faman kana alal haqq, duk wanda ya kasance akan gaskiya, wa in kana wahidan, ko da shi ɗaya na, fa innahu huwa al musibu, shi ya dace, shi a daidai. Wa huwa allazi yajibu al iqtida'u bihi, shi ya zama wajibi kai koyi da shi. Wa idza kanat al kasratu, idan yawa ta kasance alal batil, duk bisa banna suke, fa innahu yajibu rafduha, wajibi na watsi da wannan, wa adamul ligtiraru biha, kuma da arudu da ita. Fal ibratu bil haqq, kai ku tsaya ku tsaya kula da gaskiya aka lura da ita. Walizalika yaqulu ulama, don haka malamai suka cewa al haqu la yu'rafu bir rijal, ba yawan mazaje, ba yawan mutane ka sa a gane gaskiya ba. Wa inna ma yu'rafu rijal bil haqq, ana gane mazaje na ta hanyar gaskiya. Faman kana alal haqq fa huwa alladhi yajibu al iqtida'u bihi. Don haka duk wanda akan gaskiya shine ya wajaba ai koyi da shi ko da shi ɗaya na. Wallahu jalla wa ala fima qassa ala anil umam, ga abin da Allah ba mu labari game da al'ummomin da suka gabata, akhbara anna al-qillata qad yakununa ala al-haq. Allah ya ba mu labari yan kaɗan ma suna zama akan gaskiya, kama qala ta'ala, Allah da madaukakin sarki ya ce wa ma amana ma'ahu, wa ma amana ma'ahu, babu waɗanda sun kai imani shi annabi Nuhu ya ce illa qalilan, sai yan kaɗan. To zama su yan kaɗan shi ya nuna cewa ba akan gaskiya suke ba, a gane gaskiya akan wannan. Wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana bijiro mai da al'ummomi, ya ce ra'an nabiyu wa ma'ahu rahadun, ya ga wani annabi akwai jama'a tare da shi waɗanda suka imani da shi. Wan nabiyyu wa ma'ahu rajulun, akwai annabin da ya ga mutum guda ɗaya kawai ya imani tare da shi. War rajulani, akwai wanda mutum biyu sun kai imani tare da shi. To haka ba ta haka aka gane gaskiya ba. Kawai dalili ma'auninka na ka gane abu gaskiya na sai in kaga mutane suna da yawa wurin, inda yan kaɗan na kai ba za ka, a'a, kai dalili kai abu sai in wanda ka riga ka saba da shi na al'ada kuna kai an zo da abu, a'a, kai an zo da shi ba bako na ba, mi a dalilin da yasa an ka zo da shi. Wannan ita ce matsala ta biyar daga cikin matsalolin jahiliya. Muna sauran time mu shiga wannan matsala, minti 5 ko? To wannan ita ce matsala ta biyar daga cikin matsaloli, kuma ita an matsalar da za mu tsayawa a kanta. Don haka ya koyarwa, wato duk lokacin da sharri da fitina da bata ta yawaita, wallahi tallahi babu abin da an magani da mahita sai ka koma ka dibi ina dalili yake, ba yawa aka dubi ba. Sai ka koma ba wai 'yan gida sun ka da wannan abu ba, waɗanda sun ka da shi ko baƙi na, mi a dalilin su na wannan aikin da sun kai. To muna fatan waɗannan matsalolin da muka karanta Allah ya sa mu kiyaye kada mu faɗa cikin su, domin akwai haɗari ga rayuwar ɗan adam ya samu kai ne ya faɗa cikin matsalolin jahiliya waɗanda Allah ya aiko alƙur'ani da sunna aka yi faɗa da su. Ina fata abin da muka karanta wanda daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya cire daga cikin zukatan mu, Allah shi ya yi mana shi. Ni mai faɗi da jan baki da fassara da bayanin da abba daidai ba, Allah shi ya min. Wanda yake daidai Allah ya da ni da ku shi muna ba wafaka ga aikatawa. Mun tsaya matsala ta mun kada ta biyar, mun tsaya ta shidda, sai jibiyan Allah ya kai mu sai mu tashi ta shidda. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.